In adashi ne sun zuba mu, za mu zuba namu. Wallahi, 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 ko da tsiya, ko da wace irin tsiyar ma, sai mun sa a Kano.
Wannan kalamai ne na shugaban jam'iyyar NNPP Alhaji Umar Haruna Doguwa, kuma yana yin martani ne ga shugaban jam'iyyar APC Alhaji Abdullahi Abbas kan kalaman da ya na cewa ko da tsiya-tsiya sai sun lashe zaɓe a shekara ta 2023 mai zuwa.
Kuma muna tabbatar muku wannan karin zaɓe an ce in daina faɗa, amma ko da tsiya, ko da tsiya-tsiya, ko ana ha maza, ko ana ha mata, ko me za a yi, ko me zai faru, ko me ta kwanta da kwanjin sai.
Ina mutanen Kano, ya kuke kallon kalaman waɗannan shugabannin jam'iyyu? Idan aka ci gaba da tafiya a haka, me ake sa ran gani a zaɓen shekara mai zuwa? Mu haɗu a comment section.
Mun karɓa. In adashi ne sun zuba mu, za mu zuba namu. Wallahi, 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 ko da tsiya, ko da wace irin tsiyar ma, sai mun sa a Kano. Ko babu mutum da ya isa, babu mutum da ya isa, ko ɗan mace mai ƴanci, ko ɗan baiwa, ko ɗan ƙwarƙwara, ko ɗan sadaka, ko ɗan mace mai ƴanci, ko ɗan baiwa, ko ɗan sadaka, ko ɗan waye. Wallahi wallahi, mun shirya wannan karan a Kano, ba wanda zai mana mutane. Wanda yake gidan gida in ya ce a jifa, mu ma mun yarda a jifa. Wanda yake gidan gida ya ce a jifa, mu ma mun yarda a jifa. Wannan shi ya saƙon mu, shi ya saƙon kowa NNPP, shi ya saƙon kowa a jam'iyyar NNPP. In ana son zaman lafiya, ba son zaman lafiya. In ba son zaman lafiya, duk wanda yake kune mun ce can.